Dukkanin bayanan da wannan likitan ke buƙata na mara lafiya na cikin wannan na'urar kwamfutar. Asibitinsa na daga cikin na farko a Gabon da suka fara irin wannan tsari.
Dan akwai wata matsala, za mu iya magance ta cikin hanzari, don ba sai mun ɓata lokaci na neman takardu na bayanan mara lafiya ba. Wannan tsari zai sa majinyaci ya samu kulawa sosai.
Fabrice Yonaha ne da ya kirkiri wannan manhaja. Yakan ɗauki lokaci wajen yi wa malaman asibiti bayanai game da abin da manhajar ta kunsa da kuma irin abubuwan da za a iya yi da ita. Takardu kalilan da ake buƙata na bayanan marasa lafiya. Tare da taimakon wannan manhaja da Fabrice ya samar, dukkanin bayanan da ake buƙata na cikin kwamfuta. Mutumin ya yi wa shugaban wannan asibitin bayani cewar za a iya samun waɗannan bayanai daga kowane ɓangare na asibitin a duk sanda ake buƙata.
Ba kowane asibiti ne a Afirka ke da intanet ba, bai fi a cikin uku a samu guda ba. Don haka muna buƙatar tsari wadda ba za ta dogara da intanet ba.
Wannan tsarin dai yana amfani ne da tsarin sadarwa na cikin wannan asibitin. To sai dai fa ana buƙatar intanet wajen yin musayar bayanai tsakanin wannan asibitin da takwarorinsa. Yonawa dai da ma'aikata 12 sun shafe kimanin shekaru 5 kafin su kai ga samar da wannan manhaja. Kuma yanzu haka suna mata gyare-gyare domin ta yi daidai da irin buƙatun da ake da su. Kuɗin wannan manhaja yanzu haka ya kai kimanin euro 500,000.
Mafi akasari ana sanya manhaja da za ta yi aiki 100%, amma kuma idan ta isa Afirka bai fi kashi 30 ne ke aiki ba. Wannan ne yasa mutanenmu suka samar da manhaja da za ta yi aiki 100% da irin yanayi da tsarin da muke da shi.
Yankin da Fabrice Yonaha ya fito dai na da arziki a ƙasar Gabon, amma kuma kashi 1/3 na mutanen wajen na rayuwa ne cikin talauci. Wannan ne ma ya sanya shi komawa gida bayan kammala karatunsa na kwamfuta a Faransa da nufin samar da sauyi a ƙasarsa.
Idan ka ba da shawara ta kawo sauyi, amsar da za a baka ita ce a'a, don me zan yi? Sannan a ce haka na saba.
Juriya dai, in ji Yonaha, ta sha gaban ƙarfi kamar yadda yake a wani karin magana na ƙasarsu. Yanzu haka dai asibitoci da dama na son amfani da wannan manhaja. To sai dai a share guda, Yonaha ɗin na aiki ne kan wata sabuwar manhaja da za ta taimaka wa ɗalibai 'yan makaranta a ƙasar.